أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewar aure, cewa yaya za mu gina family ingantacce wanda zai tafi akan karantarwan Alƙur'ani da karantarwan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. In ba a manta ba, muna magana ne, maudu'in mu shine man yahillu nikahuhun, suwa ya halatta a aure su. Ƙarƙashin wannan unwani muka zo da cewa akwai ayoyi guda huɗu wanda suke magana akan waɗanda ya halatta mutum ya aura. Mun kawo aya ta farko, wanda ita kuma a cikin aya na farko ɗin akwai kalan mutane mata guda bakwai a ciki wanda ya halatta a aura, amma ta bakwai ɗin kawai ta keɓanci manzon Allah ne, amma sauran shida ya halatta sauran ma mutane su ma duk su aura in sun cika sharaɗi. Ina fata an gane. Kuma mun yi magana akan sun kashi na farko, mun yi magana akan sunfi na biyu, yau za mu yi magana akan sunfi na uku da sunfi na huɗu. Sunfi na farko su ne da Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mun gama magana akan wannan. Sai na biyu shine wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Wannan su ne kashi na biyu. To yanzu sai kashi na uku da kashi na huɗu. Kashi na uku su ne wa banati ammika wa banati ammatika. Ka gani, wa banati ammika kashi na uku, sunfi na uku. Wa banati ammatika sunfi na huɗu. Banati ammika wato ‘ya'ya mata na wurin amminka, wato ɗan uwan mahaifinka. Wa banati ammika. Wa banati ammatika, ‘ya'ya mata na wurin mene? ‘Yan uwan mahaifiyarka, ɗan uwan mahaifiyarka. Wayannan su ne sunfi na uku da na huɗu waɗanda aka halatta ya aura. To amma shi a nan tun da shi aka so kama da Qur'ani da aka ce mashi Allah ya halatta maka banatu ammika da banatu ammatika, ai a ruwaya ta zo cewa abin da ake nufi su ne ‘ya'yan Banu Zuhra. Kaga Zuhra ta yana daga cikin kakannin manzon Allah, to ‘ya'yan matan ‘ya'yansa, yawa matan ‘ya'yan Banu Zuhra, nisa'u Bani Zuhra su ne ake nufi ga manzon Allah. To kaga in ta intiƙali ita aya din za ta dawo hakan sauran mutane a yanzu, misali ‘ya'yan ammominsa da ‘ya'yan ammomi mata, ‘ya'yan ‘yan uwan ammomi mata, duk gashi ne kamar da ya faɗa nan a wannan lokacin ma da shi ma ya halatta mutum ya aura. Wannan shine sunfi na huɗu. Sai sunfi na biyar da na shida su ne wa banati khalika wa banati khalatika. Ka gani, banati khalika, Allah ya halatta maka banati khalika wa banati khalatika, wato ‘ya'ya na ɗan uwan gurin mahaifiyarka, ‘ya'ya mata, banatu khalika, ‘ya'ya mata na wurin ɗan uwan mahaifiyarka, wa banati khalatika, da kuma ‘ya'ya mata na wurin ‘yar uwan mahaifiyarka. Su ma wannan kaga Allah subhanahu wataala ya halatta su. Da haka duk wannan da muke jerowa yanzu wajibi ne su saka hijabi a gurin mutum, saboda duk zai iya mene ya aure su. Wayannan su ne sunfi na shida. Shi an mishi magana ne a zamanin sa, amma kuma hawala yau tana nan ita ma ta halatta akan sauran mutane. Ina fata an gane. Wayannan su ne sunfi na shida a cikin wannan aya wayanda Allah ta'ala ya halatta da yake magana da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah karatu na gaba za mu kawo sunfi na ƙarshe wanda shine ita ce take banci manzon Allah shi kaɗai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.